Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd, assalamu alaikum. Shi tsafta shine cikon addini. Duk lokacin da aka ce mutum yana da tsafta, ya fi kima kuma ya fi daraja, sannan kuma ya fi karɓuwa cikin al'umma. Hatta ibada da za ka yi, idan kana tsafta ka fi jin daɗinta. Akwai bayan Allah da za ka gani sun bar mararsu, sun bar hamatarsu, ya ɗauki tsawon lokaci ba su yi aski ba. Wanda a addininmu na Musulunci wannan gurare guda biyu wanda ana so kar ya sake a ce ka wuce wata 2 sun wuce baka aske waɗannan gurare ba. So da yawa wasu sai kaga sun bar gurin, zufa ta taru, sai kaga yana fitar da wani ɗoyi mara daɗi, musamman a hamata. Sanadiyar wannan abin zaka ga hamatan mutum ta yi baƙin ƙirin. To ga wanda ya sami irin wannan matsala ta baƙin hamata, ta rine ta yi baƙi, abubuwa guda uku za ku haɗa ku yi amfani da su. In Allah da a cikin sati 2 za ku ga yadda gurin zai wanke kuma zai yi haske. Mata suna yi, maza suna yi, kamar yadda kuka ga hoton nan. Abubuwa na guda uku. Na farko, za ka samu lemun tsami ko za ki samu lemun tsami, sai ki matse shi kamar guda ɗaya, in babba ne haka ya isa, ya danganta ga yanayin girman jikinka ko girman jikinki. Idan aka matse wannan lemun tsami, sai a samu Nescafe. Nescafe, ina wani ɗan Nescafe yana nan 'yan leda 'yan ƙarama, to wannan ya isa. In kuma na kwalba ne ko na gwangwani, sai a ɗibi ƙaramin cokali, sai a zuba a wannan ruwan lemun tsami, sai a cakuɗa shi, a cakuɗa shi. Bayan an cakuɗa shi, sai a samu zuma kamar ƙaramin cokali ko babban cokali, sai a zuba a cikin wannan Nescafe da lemun tsami da aka haɗa, sai a juya a yamutsa. Mutum zai riƙa dangwala, ko ya samu auduga ko ya samu tsumma mai kyau, ya riƙa gogewa wannan baƙi na hammata. Suka ce insha Allah duk inda mutum ya sati 2 za ka ga yadda wannan dafewa da wannan baƙi da wannan guri yayi ya tafi cikin yarda Allah. Muna fatar za a gwada. In aka gwada aka ga yayi, to a sanar da al'umma Annabi duk inda suke, su ma su gwada, kai ma kana cikin ladan. Muna muku fatan alkhairi.